Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine bidiyon mu na farko a cikin jerin bidiyoyin da muke so mu yi domin koyar da jama'a yadda za su yi kasuwancin cryptocurrency. Kamar yadda na ambata a baya, lalle Trust Wallet, Binance, Roqqu su ne kasuwannin da suka fi sauƙi wajen yin kasuwancin cryptocurrency. Wato kaɗan daga cikin abin da ake nufi da cryptocurrency shine sulallen intanet, sulallen yanar gizo. Kuɗi ne kamar yadda kuɗin hannunka yake maka amfani, haka shi ma wannan yake yin amfani ga waɗanda suke yin kasuwanci da shi. Wanda ya fahimce shi, ya gane shi, ya iya kasuwancin shi, ni a gurina babu bambanci da kuɗin aljihunka. Domin akwai kasuwanni da yawa, dan ma dai mu nan gida Najeriya akwai ɗan matsalan da aka samu. Amma idan a ce ƙasashen waje ne, kasuwanni da dama za ka ba da cryptocurrency ka karɓi dukkanin abin da kake buƙata na amfanin rayuwa. To mu ma kuma muna sa ran nan gaba kaɗan zai zamanto haka. Shi ya sa muke jan hankalin mutane cewa kowa ya daure ya koyi wannan kasuwanci tun kafin lokaci ya ƙure. To da farko dai Trust Wallet. Trust Wallet waje ne na ajiyan coins, waje ne da za ka yi kasuwancin coins ɗinka. Za ka iya holding, ma'ana za ka iya ajiyewa iyaka lokacin da ka ga dama. Sa'annan kuma za ka iya yin kasuwanci, ma'ana ka saya ka saida a lokacin da ka samu riba. Bayan ka saya, idan ka samu riba kuma ka saida ka cire kuɗinka. So da farko idan kamar yadda na ce kowa ya yi downloading na Trust Wallet, a ciki akwai hanyoyi da dama na yin kasuwancin cryptocurrency. Yanda ake buɗe shi kuwa, da ka taɓa shi bayan ka yi downloading ɗin shi a Trust Wallet ko kuma a App Store, waɗanda suke da iPhone kenan, waɗanda suke da Android kuma, da ka yi downloading ɗin shi ka taɓa, abin da zai fara buɗe maka shine nan. Idan ya buɗe maka nan, sai ka taɓa create a wallet. Create a wallet. Dama tun kafin ka fara ya kasance akwai biro da takarda a kusa da kai. Idan ka taɓa create a wallet, zai wuce maka ya kawo ka nan. Sai ka yi ticking na wannan ɗan box ɗin. Idan ka yi ticking ɗin shi, sai ka ce continue. Idan ka ce continue, sai a kawo ka nan. Ka ga wa'innan word ɗin kalmomi guda 10 nan, guda 12n nan su ne abubuwan da ake buƙata da ka kiyaye su. Wa'innan su ne password ɗinka. Ba ruwansu da email ɗinka, sunanka, phone number ka, wani abubuwan informations ɗinka duk ba ruwansu da shi. Kawai dai wannan shine abin da suka baka a matsayin password ɗinka. Matuƙar bayan ka buɗe ba ka adana wa'innan kalmomin ba, har ya kai ga ka sanya kayanka a ciki, ma'ana ka fara kasuwanci ka samu kaya a ciki, to lalle lalle wa'innan kalmomi guda 14n idan baka kiyaye su ba har suka ɓata, to shi kenan kuma babu daman ka ƙara samun su. Wa'innan kuɗaɗen naka duka sun riga sun tafi. So a nan ana so wa'innan kalmomin ya zamanto ka rubuta su a cikin takarda. Sa'annan kuma za ka maimaita rubuta su misali. Da ka taɓa continue zai wuce, zai kawo ka nan inda zai ce maka da ya wuce, da ka taɓa continue ya wuce, zai kawo ka inda za ka maimaita sanya wa'innan kalmomin. Dama ka riga ka rubuta su, ka san wanne ne number one, number two, number three zuwa 12. To su ne ga su nan, sai ka ƙara taɓa su. Da farko za ka fara taɓa number one, shine ga shi nan Number two, number three, number three, sai number four, number four, number five, number six, number seven, number eight, number nine, number 10, 11, 12. To da ka gama sanya wa'innan kalmomi guda 12 shi kenan, kawai zai nuna maka done. Zai nuna maka done. Da ka taɓa done, shi kenan ya wuce, ya nuna maka "Your wallet was successful created." Your wallet was successful created, ma'ana wallet ɗinka ya riga ya buɗe. Wannan shine farko. Daga nan sai ka taɓa done, shine ka buɗe Trust Wallet. Wa'innan kalmomin sirrin dama ka riga ka adana su a inda ba za ka taɓa rasa su ba. Kamar misali ko a cikin email ɗinka ko a wani kundi naka na sirri. Daga nan bayan ya buɗe maka nan, abu na gaba shine za ka zo ka ga inda coins ɗinka suke. Dama da farko zai nuna maka wa'innan guda huɗun ne kawai. Akwai Bitcoin, Ethereum, Binance da Smart Chain. Binance da Smart Chain, kaman BNB ɗin nan da Smart Chain, kaman kusan abu ɗaya ne, wanda duka a nan gaba za mu zo mu fahimci yadda suke. Abin da ya sa na ce kamar abu ɗaya ne, in ka duba farashin su duka za ka ga farashin ɗaya ne, yanayin saukansu ɗaya ne, symbol ɗinsu ɗaya ne. So za ka zo ka taɓa nan saman nan wajen wa'innan abubuwa guda biyun nan. A nan idan ka taɓa shi ne za ka ga sauran coins ɗin da suke cikin Trust Wallet. Da ka taɓa ka ga ga su nan, sai dai duka ba a buɗe suke ba. Wa'incan guda huɗun su kaɗai ne a buɗe. Ga shi nan Bitcoin Cash, ga Litecoin, ga su nan dai ka gani. Ga su nan duka nan coins ne. Duka nan coins ne. Duk wanda ka ga dama za ka iya siya, haka kuma za ka iya turowa daga wani kasuwan zuwa wannan kasuwan, ma'ana daga wani wallet zuwa wannan wallet ɗin, ka ajiye shi ta yanda ba za ka rasa shi ba har izuwa lokacin da kake buƙata ka saida shi. Wannan wajen da aka rubuta add custom token ɗin nan, gashi nan add custom token. Wannan waje ne kuma mai amfani sosai, wanda duk wani token da za ka kawo, duk wani coins da za ka kawo a cikin Trust Wallet, a nan za ka zo, za ka yi amfani da wannan waje ka sanya shi. Za mu zo mu yi bayanin asalin dalla-dalla yanda ake sanya custom token, ake sanya kowane token, yanda za ka sanya shi zamanto ya zauna a cikin Trust Wallet ɗinka. Idan misali aka ce ka san wani coins wanda baka gan shi ba a cikin wa'annan coins ɗin da aka lissafo a cikin Binance, to a cikin Trust Wallet nan inda ya nuna search token ɗin nan, search token, gashi nan search token, ka gan shi gashi nan. To a nan za ka zo ka taɓa. Dama misali ka san sunan shi, da ka zo ka rubuta a nan, misali a ce ba mu ga Doge ba, idan ka rubuta Doge, kaga gashi nan ya fito, za ka gan shi ya ga fito, gashi duk wani dangin da ya shafi Doge, gashi nan Dogecoin Black, Dogecoin, Doge Backing, gashi nan Baby Dogecoin, gashi nan dai duk wani abin da ya shafi Doge za ka gan su. So sai ka zaɓi wanne ne kake buƙata dama ka buɗe. Da ka taɓa wannan wajen, misali za mu buɗe wannan, da ka taɓa nan kawai shi kenan za ka ga ya buɗe. Idan ka koma wallet ɗinka, kana koma wallet ɗinka za ka ga ya buɗe. Misali gashi nan in mun koma ka gani, gashi nan Dogecoin ya buɗe, ya zamanto guda biyar ne a cikin Trust Wallet ɗinmu. So wannan shine hanya ta farko da idan ka buɗe Trust Wallet shikenan ka samu Trust Wallet ɗinka kenan. Duk wasu abubuwa yawanci da za ka ga ana yi mining ne da sauran abubuwa, ana ajiye su a cikin Trust Wallet. To za ka ga Ta nan ne ake ajiye su. Ina fatan mutane sun fahimta. Bana son bidiyon yayi tsayi ne. Bidiyon mu na gaba zan nuna yanda za ka ɗauko wani contract address ka zo ka adding token ɗinka a cikin Trust Wallet, kafin mu zo mu nuna yanda za ka dinga sayan coins a ciki. Allah ya sa mun fahimci wannan bidiyon. Wassalamu alaikum. Duk wanda bai gane ba kuma is free to ask question. Duk wanda yake so ya fahimci wani abu da ban yi bayani ba zai tambaya, kuma za a mai bayani in sha Allahu. Allah ya sa mu gane. Kuma wayanda suka fi ni ilimi a cikin wannan group ɗin, na san akwai su. Idan sun ga wani kuskure, su ma sai su gyara mun.